Kuma ba za ADC NDC ba za mu yi ta ba, za mu yi ta akan Kano. Mun san wanda zai mulke mu mutumin Kano ne.
Au, za ka yi zaɓinsa in ya fito da shi kenan?
Idan ya fito da Nasiru Gawuna, ai mun kada Abba, mun gama. Kuma da yadda Allah sun gama yawo a siyasa, za mu fito da ƙuri'a, za mu faɗa talakawa su fito su zaɓi mutumin da ya hana, kar su zaɓi mutumin da ya hana mu ruwan sha, kar su zaɓi mutumin da ya hana 'ya'yanmu ilimi, kar su zaɓi mutumin da ya hana mu magani a asibiti, kar su zaɓi mutumin da yake yaudara, yake cewa ya ba da kuɗi 50,000 50,000 a sha nono, suka ce ba a ba mu ba. Duk wannan sai mun kau da wannan, mun kawo gwamnatin gaskiya da adalci wacce za ta hana daba a Kano. Amma daban nan ai babu annoba irin wannan daban. Yanzu abin da ya dame mu a Kano kenan. Yanzu faɗan da aka yi, har yanzu kana gani ga motar ɗan sanda nan a IBB da sauransu, motoci ne.
An ci ƙura ta lafa, komai ya
Ko ƙura ta lafa, a wannan sallah za su kawo wa inda muke ji, za su kawo wa abbatuwa hari a lokacin da ake fafutukar watan sayan nama da sauransu. To shi yasa 'yan sandan suna nan. Kuma ina ba da shawara ga shi Baffa, tallan da ka ɗauko, wallahi ka ɗauko tallan, me ake cewa, ka ɗauko tallan goruba. Domin uwa inda wannan yaron Faizu yake cewa Abdulaziz Yari ne ya ba ku kwangila, kuma biri ya kama da mutum, domin na je na ga hotunansu da mataimakin gwamna da wane ne da shi Abdulaziz da sauransu a nan Audu ba kawai. Kaga kenan biri ya kama da mutum. Kuna so sai kun ga bayan Barau, amma Allah zai ga bayan ku gaba ɗayan ku, ba ku isa ba. Allah shine isasshe. Barau Jibrin a wayi gari a arewacin Najeriya shine na biyu daga sifika sai shi, a Najeriya shine na biyar. Ba a taɓa yin sanatan da ya kawo ci gaba na alheri a arewa da jihar Kano irin wannan ba. To dama shi yasa su Baffa Babba Ɗan Agundi suna baƙin cikin ci gaban mutanen jihar Kano, shi yasa suke gaba da Barau, shi yasa suke haɗa baki da waɗanda za a ce wai sai sun tumɓuke Barau. Barau ginin Allah ne, ba za ku iya ba. Amma ina gargaɗin ka kai Abba Kabiru na Bichi, ɗan majalisar jiha, wallahi ka yi taka tsantsan, ka yi taka tsantsan, kar ka yadda wutan nan ta zo ta kama ka, wutar su Baffa Babba Ɗan Agundi. Mayaudara ne, maƙaryata ne, masu son duniya, waɗanda duniyarsu ita ce duniya a gare su, kuma suna baƙin cikin su ga talaka ya samu ci gaba. Don haka ya zo ina famfaka, ina cewa wai a zo a nemi yaddaka. Waye kai za a nemi yaddaka? Washe ka fara siyasar? Jigo na banza.
A ƙasa ma ya zama ya
A'a, jigo ne a Bichi, kuma ba wannan kwamitin ba. Ina tabbatar maka da yadda Allah subhanahu wataala ba zai sake samun kwamiti da kai wannan ba.
To Kano sai yi jagora.
Allah ya so ya A to su ba so suke Kano ta asarar Barau ba. Don haka idan ta yi asarar su wata tsiya ce. Shi local government ɗaya ce ma ta yi asarar sa, Barau kuma local government 44 suke amfana Barau, amma suna baƙin cikin alherin da Barau yake kawowa, saboda suna tunanin Barau idan Tinubu ici zaɓe zai zama sanar president. To wannan shine kyashin su. Shi kuma wancan na Zamfara da yake shirme masa yawa, mai sa hula gaban goshi, ya ɗauka kuɗi shine mulki, wai dole sai ya zo ya haɗa kai an kada Barau, saboda lalacewa. Wai a ce wai da Abba da Murtala Sule Garo da Ruwa Baba, wai a sa su a cikin daraktoci, saboda son zuciya irin na wannan yaron Baffa, kuma duk mukiyan Barau ne.
Amma
Dan haka ba za a sa su ba. Kuma Barau zai ci zaɓensa, ya ci zaɓensa babu su.
Ji nake yi.
Dan haka yanzu ma kuma Allah ne ya ɗaure masa gindi, yanzu ma Allah zai ci gaba da ɗaure masa gindi, zai ci zaɓensa babu Ruwa Baba, zai ci zaɓensa babu Murtala Sule Garo, zai ci zaɓensa babu Abba.
Wai Baffa nan ba shawara ya bayar ba yadda za a samu nasara?
Shawara Shawara ta banza ce.
Ice duk rep ɗin da suke Kano ta Arewa ba sa tare da Barau. Ice kuma ayyukan duk da ake samu na ci gaba a yankin Kano ta Arewa, Abba Bichi ne yake kawowa. Don haka a zo a rarrashi mutane.
To ai ba ma mutanen Arewa ba.
To.
Mutanen jihar Kano gaba ɗaya sun san Baffa maƙaryaci ne, sun san mayaudari ne. Yace wai Abba ne yake kawowa. Abba fa local government ɗaya ce fa Yake musu wannan abin. Barau kuma local government 13 ne, ba wacce bai mata tanadi na ilimi, na ayyukan yi da sauransu, scholarship, scholarship. Yanzu ma gashi duk akwati za a raba taki wajen buhu 17 duk akwati. Kuma yanzu ka san taki yanzu 50,000 ake sai da shi. Yanzu gashi zai ba su akan lokaci. Abba ne yayi wannan.
An ce wai wannan wai lambobi ake karawa, wai buhu 88,000, anya wai akwai wannan ƙanshin gaskiya?
To ai ka san Barau Maliya ne, ba 88,000 ba, in an ce buhu 100,000 ne. Barau baya ƙarya, Barau baya yaudara. Waɗannan muƙiyan nasa da suke Kano ta Arewa, da a ce ina yaudara ko ina ƙarya, su za su fara fitowa su tona asirinsa.
To amma ka yarda cewar rep rep ɗin da suke Kano ta Arewa ba sa tare da Barau?
Allah ina tare da Barau.
To To ba kwa neman gudunmawarsu?
Sai me kuma? Gudunmawa daga Allah ita ce gudunmawa ta haƙiƙa. Ko sun so ko sun ƙi, idan Allah ya ce Barau kun ka zama, sai ya kawo masa mataimaka. Su waɗannan ko suna so ko ba sa so raɗin, idan Ubangiji ya ce kuma akan Barau, wallahi sai sun zo sun kawo gudunmawar. Sai da ka baya kuma bayan ya zama su ringa da sun sani. Ai ka rabu da ikon Allah.
Wato dai shi ba zai durƙusa wa da ba.
A'a, ai shi dama mutum ne mai ladabi. Ai banda ladabin duk cikin su babu wannan isa a ringa masa irin wannan abin da suka yi wa Barau. Bai zama ya zama ɗan tawaye ba. Ka duba ƙiyayyar da mai gidan nasu ya ringa wa Barau, su kuma suka ringa wa Barau. Ka duba ƙiyayyar da mataimakin gwamna yi wa Barau, sai da aka wayi gari Barau kayan asibiti ne za a kai Kano ta Arewa, Murtala ice ba za, duk ciyaman ɗin da ya karɓa to shi da shi ne. Kayan agaji da yawa aka yi zaɓe, Murtala ko ex officio bai ba Barau aka ba ba. Ya hana Barau ci gaba? Ai bai hana ba, lokacin ma bai san zai zama deputy senate president ba. Kuma aka yi zaɓe firamare ba tun yanzu ba, in su Murtala suna ina aka kada ruwa baban? Su Ganduje suna ina aka kada ruwa baban? Kuma yanzu ma alhamdulillah Allah ya taimake mu, shi ya bamu wannan takara, ba wannan ya bamu banda Allah subhanahu wataala. Allah muke wa godiya. Kuma Barau ina tare da Allah, kuma mutanen kirki, mutanen arziki suna tare da Barau saboda alherin da yake kawowa. Amma irin su watan wannan yaron Baffa Babba Dan Agundi, autan fuka-fuki lalata abokin tashi, ka zo ka ce wai sai an haɗa kai da muƙiyansa da wannan Abubakar Kabiru Abubakar ɗan majalisar tarayya, wace ma ka fara zuwa. Barau ya fi ka gogiya, Barau ya fi ka basira, Barau ya fi ka ilimi, Barau ya fi ka jajircewa, Barau ya fi ka mu'amala, Barau ba shi da girman kai kamar ka. Ka zo ka ce wai sai an haɗa kai da kai. Da can da yake cin zaɓen da kai aka haɗa kafin ma ka zama ɗan majalisa, hawan ka na nan ma kenan. Barau tun na ya zama ɗan majalisa, kuma riƙe appropriation committee, ya ƙirƙiro constituency da ƙwaƙwalwarsa da basirarsa. Kai ina ƙwaƙwalwarka take, mai ka taɓa ƙirƙirowa tun da ka je kana appropriation committee?
To wanda zuwan Murtala Sule Garo ƙaddamar da takarar Barau Jibrin, hakan me ya nuna cewar al'umma su fahimta 'yan siyasa na yankin Kano ta Arewa?
Yaudara.
To kwamanda, lokacin namu ya ƙare.
Wannan shine magana.
Ina saƙonka ga al'umma?
Yaudara ne. Sakona ga al'ummar Kano, za mu taru, za mu kada gwamnatin Abba da ƙarfin ikon Allah da ƙuri'a. Za mu kada gwamnatin, sannan za mu fito da gwamnati. Kuma ina ba Kwankwaso shawara ya fito da Nasiru Gawuna a Metropolitan, Ibrahim Khalil a Metropolitan, Abba a Metropolitan. To kaga mun wa Abba tannaki da dabaibayi irin na siyasa. Abin da nake fata mutanen Kano ku gane, talaka wallahi muna son ku ne. Ni kwamanda ina son ku saboda na fito daga tsatson ku. Amma Allah ya rufa min asirin da yake in ni kaɗai yanzu zan iya rayuwa wasu shekaru ba tare da na damu ba, saboda ɗan kasuwa ne ni, mai neman kuɗi ne ni, sannan kuma jarumin mutum ne ni.
ba
Amma ina fatan alheri, duk abin da Baffa zai faɗa ku ɗauka magana banza ce da take fitowa daga bakinsa, saboda dillali ne, ejan ne da ike wa wani sanata a Zamfara mai girman kai mutakabbari, ike masa ejan. Har kuma su ɗin duka ejojinsu ne. Duk waɗannan da ka gani wallahi duk ejojinsa ne wajen a karya Barau. To Allah ba zai karya Barau ba. Muna Barau fatan alheri, Allah ya bar mu tare da shi, ya ƙara mana yawancin kwana masu albarka, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da arewacin Najeriya da kuma jihar mu ta Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.